بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo rayuwarmu zuwa wannan rana ta Juma'a, daren Asabar, 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1448. Ɗaya ne ko nawa ne? Ɗaya ne ko? Na'am. Daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 14 ga watan 15? 14 ga watan 8, miladiya shekara 2026. Kamar yadda aka saba a daidai wannan lokaci, muna ƙoƙarin bibiya na ma'anan ayoyin Alƙur'anin Allah mai girma, wanda har yanzu muna cikin wannan sura, Suratul Baqara. Muna cikin wannan sura, Suratul Baqara. Wancan tsayuwar mu da muka yi a wancan karatu, mun tsaya a aya ta 210 daidai. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 211, Salbani Isra'ila. Abin da ya kamar bai zauna ba, yana ƙara. Eh, mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah subhanahu wata'ala yana ci gaba da bayani game da wannan da'awa ta addinin Musulunci da bin kuma hukunce-hukuncen shi addinin bisa ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara. Sai Allah yake cewa salbani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ila, kam atainahum min ayatin bayyina, nawa ne muka ba su na daga ayoyi waɗanda hukunce-hukuncensu a fili suke. Wa may yubaddil ni'matallah, duk wanda kuma ya musanya ni'imar Allah, min ba'di ma ja'athu, bayan ta zo masa, bayan waɗannan ni'imomi na hujjoji ko ayoyi sun zo masa, sai ya musanya su da wasu abubuwa na daban, fa inna Allah shadidul iqab, to lallai Allah mai tsananin uquba ne. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala To kai da mai dakare ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ya tambayi Banu Isra'ila ayoyi nawa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, wanda waɗannan ayoyi suna cikin Attaura, suna cikin Injila, Ƙur'ani kuma ya zo da ambaton wasunsu, amma duk da haka suka bijire. Allah ya ce wa may yubaddil ni'matallah, duk wanda ya musanya ni'imar Allah, domin ayar Allah, shiriyar Allah ai ni'ima ce. Duk wanda ya musanya shiriyar Allah, ya musanya musulunci da wani abin da ba shi ba, min ba'di ma ja'athu, bayan kuma waɗannan hujjoji sun zo masa, to fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Allah zai yi uquba ma duk wanda ya musanya karantarwar musulunci, shiriyar musulunci da wani abu wanda ba shi ba. Sai Allah ya ce zuyyina lil ladina kafarul hayatud dunya, an ƙawata ma waɗanda su kafirce rayuwar duniya, wa yaskharuna min alladhina amanu, hatta kai ma suna yin izgilanci ma waɗanda suka yi imani, wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, amma waɗanda suka ji tsoron afkawa shirka suka kare dokokin Allah, to fawqahum, suna saman waɗannan mushrikai, yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, kuma lalle Allah yana azurta wanda ya so ba tare da ƙididdiga ko ƙirgawa ba. Wannan aya tana magana cewa kafiri shi an ƙawata masa rayuwar duniya, zai yi abin da yake so a duniya. Zuyyina lil ladina kafaru hayatud dunya, shi kafiri rayuwar duniya a wajensa a bar ƙawa ce. Wa yaskharuna min alladhina amanu, ta kai ma har suna izgilanci ma wanda suka yi imani, irin su Bilal, irin su Ammar, suna ta musu izgilanci, kun bar jin daɗi kun koma kuna bin wani wanda rayuwar ma abinci yau a samu gobe ba a samu ba, ga wahala ga kunci, suna ta musu izgilanci. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu wallazina taqaw fawqahum yawm al-qiyamah, wallazina taqaw, amma wanda suka ji tsoron Allah suka kare kansu daga barin shirka, to fawqahum yawm al-qiyama, su kuma suna saman waɗannan mushrikai a aljanna kenan, domin aljanna tana sama kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. To su suna sama ran tashin kiyama aljanna, waɗannan kuma da suke magana suna ƙasa, domin wuta kuma tana me? Tana ƙasa ne. Su suna ƙasa mushrikai, mu'mine kuma suna sama. Allah ya samu a cikin sama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, kuma Allah yana azurta wanda ya so ne ba tare da ƙididdiga ko hisabi ba. In Allah ya tashi ba da lada ma wanda ya ƙi yin shirka ma Allah, Allah zai bashi ne babu ƙidaya. Kuma Allah ya baka aljanna, ai kamar an baka ne babu ƙidanyawa, domin gida ne wanda ba a mutuwa, ba a tsufa, kuma komai da kake nema a gidan zaka samu. Kaga wannan ai lada ne wanda babu ƙidaya, kuma babu ran da za a ce kwananka ya ƙare ko kuma wannan daɗi ko ni'imar ta ƙare. Allah ya bamu. Kanan nasu.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين، فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da bayani saboda irin buƙatuwa da manzanni suke da shi da kuma sauran muminai na wanda su ƙarfafa su da za su taimaka musu ta ɓangaren da'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar mataimaka, hakanan sauran muminai suna buƙatar mataimaka. In Allah ya ga dama zai turo mala'iku su yi aikin, amma saboda babin jarabawa sai ya ɗaura wa mutum aikin. To irin wannan aiki kuma abu ne da yake buƙatar taimako. Da ka samu da masharranta, magauta, azzalumai, masharranta a hanya. Sa'annan kuma za ka gamu da ƙunci da talauci, babu kenan, da rashin lafiya da sauransu, wanda kana buƙatar taimako. Yanzu muka dubi abin da yake faruwa tsakanin wanda suke da'awa zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ta ɓangaren a shigo addinin musulunci wanda ba sa cikinsa, da kuma waɗanda su suna cikin addinin da ba na musuluncin ba, suna su ƙoƙarin su kare nasu, in son samu ne ma su ja wanda ba sa ciki. An samu wani wanda yake ka ce masa fasiki da sunan mai bishara, ina jin ya je ya ɗirke wata, sai musulmai ɗaya daga cikin wanda suke wa'azi sai yake fito yake magana cewa ga irin ɓarnan da wannan mutumin yake yi, shi da sunan fasto. Amma abin da za ka ji takaici shine wai ya fito shi wannan mai bisharan yana cewa wai yanzu ne ma za a fara, in ma duk duniya za ta ƙone. Bauchi ma ba za ta ƙone ballantana duniya, tunda a Bauchi yayi wannan ta'asan. Bauchi ma ba za ta ƙone ba. Amma duk wanda yake wannan lafazin ko furucin, kai ka sa akwai abin da ya taka, akwai masu dafa masa, akwai masu dafa masa. Abin da ya kamata shine waɗannan musulmai su ma da suke kira zuwa ga addinin Allah, to su ma a samu wanda za su taimaka su dafa musu, kada su bar su da faɗan. Ba mamaki shi ƙungiyarsu ta masu bin addinin da ba na Allah ba, Christianity, suna da wanda za su fito su dafa masa, da su lallai su mai tsayuwan daka su tabbatar cewa bai ji kunya ba, kuma da dukkanin dangogi na cutarwa. Kaga ya kamata a ce a samu wasu wanda su ma za su ba da lokutansu, za su ba da dukiyarsu, ya zama da su tsaya su take masa baya. In abin da ake zargin wancan ya tabbata, su tsaya har sai sun kwato mu wancan baiwar Allah hakkinta. Shi kuma da ya tsaya akan a kwato mu baiwar Allah hakkinta, shi kuma a tsare masa mutuncinsa, kada a bari a wulaƙanta shi. Domin a ciro mutum ɗaya daga cikinsu ba ƙaramin zafi suke ji ba. To da su yi duk yanda za su yi su ga sun kawo ƙarshen irin waɗannan mutane. Amma muna roƙon Allah ya ba su tsaro. Ina ne da Adam Ashaka da shi da wannan waiwaye pastor waye ne, Muhammad Muhammad ne ko waye ne, wai Bishara Dole. In ka ji lafuzan da shi wannan Bishara Dole ya fito yake yi, abin da aka sha mamaki. Yanzu ne ma aka fara, yanzu fa wai yanzu aka fara. To aka fara me? Aka fara ɗirke 'ya'yan mutane ko kuma aka fara faɗa da addinin musulunci? Wanne ne ɗaya aka fara? Oho. Kaga dole gaskiya suna buƙatar mataimaka. Mu dai abin da muke roƙa musu a wajen Allah shine ƙarfin gwiwa da kuma tsarkin niyya. Allah ya ba su ƙarfin gwiwa, ya zama na cewa ba za su samu sanyi a cikin da'awarsu da suke yi ba. Ya zama na kuma duk abin da za su yi, su yi don Allah ya karɓa, ba don su burge wani ba. Don babban abin da ake samun matsala shine yi ba don Allah ba. To Allah ya tsarkake musu niyyarsu. Allah ke cewa kanan nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ce guda. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina, sai Allah ya aiko annabawa, mubashshirina wa munzirina, suna albishir suna gargaɗi. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq, Ya kuma saukar tare da su da littafi da gaskiya, liyahkuma bainan nasi, dan shi Allah yayi hukunci tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, a cikin abin da suka samu saɓani. Wa makhtalafa fihi, kuma ba wani abu ne suka samu saɓani a cikinsa ba, bi ma'ana ba wasu ne suka samu saɓanin ba a cikin wannan abu da suka saɓa, illal ladina utuhu, face waɗanda aka ba su littafin, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan kuma hujjoji ya zo musu, baghyan bainahum, sun yi haka ne don zalunci a tsakaninsu. Abun a fili yake, amma suka yi zalunci a tsakaninsu, suka yi ta samun saɓani. Fahadallahu alladhina amanu, sai Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani, limakhtalafu fihi, na daga abin da waɗancan mushrikan suka yi samu saɓani a kayi. To Allah sai ya shiryar da mu'minai musulmai min alhaqqi, na gaskiya, bi iznihi, da izininsa. Sai ya ɗaura musulmai akan tafarkin gaskiya, ya bar waɗancan akan tafarkin ɓata. Wallahu yahdi man yasha, kuma Allah shi yake shiryar da wanda ya so, ila siratin mustaqim, zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya. Allah ya ɗaura ma kan miƙaƙƙiyar hanya. Am hasibtum, Allah ta shin kuna tsammanin an tadkhulul jannata, ku sahabbai da sauran mu'minai ku shiga aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, a ce abin da misalin abin da ya zo ma waɗanda suka shuɗe suka zo gabaninku, a ce ku bai same ku ba. Masathumul ba'sa'u, ai talauci ya shafe su, wadarra'u, da cuta, rashin lafiya, wa zulzilu, an kuma jijjiga su, an girgiza su, hatta ya ƙular rasul wallazina amanu ma'a, hatta kai ma manzo da waɗanda suke tare da shi mu'mini zaka ji suna cewa mata nasrullah, wai yaushe ne kan nasaran Allah za ta zo? Irin matakin da aka yi ka ji annabi na cewa wai yaushe ne matakin, yaushe ne taimakon Allah, nasaran Allah za ta zo? Kai ka san cewa an kai wani mataki. Ala, Allah ce ku saurara, inna nasarallahi qarib, ai nasaran Allah tana kusa. Waɗannan ayoyi suna nuna maka cewa lallai duk wani mai da'awa yana buƙatan taimako. Allah ya ce mutane sun kasance da al'umma ce guda, kanan nasu ummatan wahidatan. To Allah ya ce ummatan wahidatan, sai ce fa ba'atha Allahu an-nabiyina, sai aiko manzanni. Bi ma'ana ummatan wahidatan fakhtalafu, suma sai suka samu saɓani. Wannan ya faru tun lokacin annabi, dab da zuwa annabi Nuhu alaihi salam. Tun daga nan aka fara raba mutane da Allahnsu, aka fara haɗa su da wasu Allah, su ne za su biya musu buƙatu, su ne za su kama hannayen su kai su wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Tun daga lokacin aka fara samun wannan. Su kuma Turawa daga baya da mushrikai daga baya da suka zo, sai suka fahimci cewa akwai hanyoyi fa da za su bi wanda shaiɗan zai taimaka musu wajen ƙara rarraba al'umma. Yanzu an tambaye ka mafi kusanci, menene kake ganin abin da ya ƙara rarraba kan al'umma a yanzu? Abu ɗaya menene? Na ƙungiyoyi. Ƙungiyoyi. Wannan shine ya taimaka ta wajen rarraba al'ummar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin target ɗinsu. Shi yasa turawan nan suka fito da tsari, hatta da awa in da ka yi, wai ka je ka rijista da ƙungiyarka. Ba a hatta 'yan siyasa yanzu ba za su iya taimaka maka kai ɗaya ko biyu ba, sai ce sai kun zo da me? Da ƙungiya. A ƙungiyance za ku zo kafin a taimaka muku. To wannan hanya ta taimaka ta wajen raba kan al'umma. Amma daman su Turawa tun shekaru 60 baya ko 70 baya suna da wannan tsarin na duk abin da zai raba kan al'umma, musamman idan sun fahimci ƙasa tana da abubuwa guda uku, to suna ganin za ta zamto musu ƙalubale, kamar yadda a ganin su suka makara irin su Japan, su Rasha, ko ma ka bar Rasha ma tukunna, ka bar irin su Japan wanda su daga baya suka taso, suna ganin ƙalubale ne. To duk ƙasar da suka fahimci cewa suna da abubuwa ukun nan, to iya dabaran su in da su kashe neran su na ƙarshe sai sun kashe sun ga sun tarwatsa na al'umma. A Afirka babban target ɗinsu Najeriya, saboda Najeriya suna da dukiya, suna da yawan mutane, Suna kuma da zaman lafiya. To idan aka ce kuna da dukiya, kaga ba za ku buƙaci zuwa ga dukiyan wasu ba. Idan kuna da yawan mutane, za ku yi tunkaran kowace iriyan faɗa da tashin hankali. Idan aka ce kuna zaman lafiya, za ku samu haɗin kai, za ku iya tunkaran abin da zai zamanto ƙalubale a gare ku. To da haka ta ɓangaren dukiya sai sun karya tattalin arzikinku. Da a yanda ake faɗi, in ka ji an ce fan ɗaya, ai har yanzu akwai masu wannan lissafin. Eh, na saya fan kaza. Kaga da fa da fa fan ake lissafi, ba fa ma da dala ba. Saboda tsabaragen me? Saboda tsabaragen value da kuɗin yake da shi na Najeriya. Amma yanzu naira ɗaya ma, naira ɗaya ma daidai yake da, in ka ce za ka haɗa shi da dala ɗaya, naira ɗaya kusan naira 130 da wani abu ne. Naira 1,300, naira 1,300 da wani abu. Dala ɗaya fa, dala ɗaya naira 1,300 da wani abu. Idan ya shafi wannan ta ɓangaren kuɗi da za ka miƙa ka sayi kaya kenan. Ɓangaren abin da kuma zai samar da kuɗin, resources ɗin da ake da shi, shi kuma duk inda suka sani, inda za a samu jeji a wajen, to za su zuba muku 'yan banditry, da zuba muku kidnappers da waye da waye, saboda su hana ku zaman lafiyan da su kuma da zo jejin da helicopters da jiragen suna ɗiba abun suna tafiya da shi. A nan an karya tattalin arzikin, nan kuma kayan ana sace na ƙasa wanda yake shine ake sayarwa a samu kuɗin. In kuma ta ɓangaren yawa ne, sun fahimci suna kuna da yawa, to sai a zo a ce za a ringa ɗaukan nauyin mata mai ciki da yara, jinyansu kyauta ne. Ai saboda ita take haihuwan, dole za a mata jinya kyauta. A za a ɗirka mata wasu abubuwan da za a rage yawan haihuwa. A can 'yan kidnappers su kama, a yi ciniki, su sa kuɗin da sun san ba za a iya biya ba, don saboda burin daman target ɗin shine a rage yawan ku ta hanyar su, sai su harbe. Mutum ne ka kama shi a motar haya, ba a motarsa ba, a motar haya. Kuma motar in ka kama ita karan kanta motar gabaki ɗaya, ba wai kuɗin da ya biya ba, motar gabaki ɗaya ba ta wuce naira miliyan 1 zuwa miliyan 2 ba. Amma shi kaɗansa ka ce sai an biya naira miliyan 50. Ai kaga akwai wani abu ai, something behind, ko na a bayan wannan motar ita daga baki ta ɗauko fasinjan gabaki ba ta ci miliyan 2 zuwa 3 zuwa 5 ba. Amma an ce kowane mutum ɗaya zai biya naira miliyan 50. Saboda target ɗin ba wai zallan kuɗin ba, a'a, target ɗin wannan rayuwar ce ake so a kashe ta. Yawan da kuma ake haihuwa ake hayayyafa, suna ganin za a zamanto yawa ƙalubale gare su, to shine za a zo a saka duk wani magani ma irin na wannan, in dai mace za a bayar ko ma yaro, to kyauta ne. Amma kai babba dole ka ci da kuɗi, tunda kai ka riga ka girma ai, kuma an san ba haihuwa za ka yi ba. Amma wacce za ta haihu za a ba ta maganin kyauta. Shi ma yaron da zai taso ɗin za a masa alluran tun yana yaro, sinadaran haihuwansa su daƙushe, inda in ya girma sai ka samu ana samun matsala. Yanzu da iyayen da za a yi aure 10, aure 10 nan kowace mata da aka aure sai ka samu ta haihu. Amma yanzu za a yi aure 10 sai ka samu huɗu sun yi shekara 2, 3, 4 ba haihuwa. A cikin aure 10 nan huɗu kam za ka samu ko kwata-kwata ba haihuwan, ko sai an ɗau dogon lokaci. To in an ɗau dogon lokaci a shekarunta kuma akwai shekarun da in mace take ba ta yi haihuwan ba. Kaga iya abin da ta samu, maimakon a sa ana tsammanin ‘ya'ya 10 ko 8, a ƙari a biyu, an rage population ɗinku. In kun ce kuma za ku yi amfani da wannan ba, dama sun ce suna ba ku tallafi kaza kaza kaza, sai a ce to za a janye tallafin. Kaga ta ɓangaren yawa haka ake ta rage mu, ana ba da mata, iyayenmu mata ƙwayoyi da ƙananan yara allurai saboda a rage yanayin abin ɗin sinadarin haihuwansu, ƙarfinsa. In kuma an ga kanmu na haɗe, sai a sa mana ƙungiyoyi, a ce duk abin da za ka yi ta wa'azi sai ka zo ƙarƙashin wata ƙungiya. Wasu ƙungiyoyin da za ka samu
Magungunan family planning.
Magungunan family planning ma kyauta ne. Wani kana so ka tsaida ka rage tazaran haihuwa, wai kyauta za a baka wani. Amma na malaria fa da typhoid da zai ƙara maka kuzari ka samu ƙaran abin nan ɗin haihuwa, ba za a baka shi kyauta ba. Maganin typhoid an yi creating abubuwan da sun sa sauran ma wani ma sauran sai kamar ma ba zallan halittar Allah ba ne, akwai mugunta a ciki. Ka fesa mai shalta ya ƙi mutuwa, ka sa man tega ya ƙi mutuwa, kuma guda ɗaya ya cije ka ce maka malaria. Akwai fitintunu. To ta ɓangaren haka haɗin kai, idan sun ga kuna cikin kwanciyar hankali za ku yi tunƙaran su, to ba za su samu ku fitina ta ƙungiyoyi. Ba za ka zo ba sai ka yi rijista. Wasu ƙungiyoyin wallahi sakamakon buɗe saboda wannan wa'azin ne da ba za a bar su yi haka ba, yasa aka ce su yi rijista, suka yi rijista. To haka suke. Na haka waɗannan ƙungiyoyi yana daga cikin dabara na rarraba kan mutane ɗin. Wane baya son wane, wane yana ƙyaman wane, wane in dai ba a cikin ƙungiyarsa kake ba to shi baya tare da kai. In ka faɗi gaskiya ma ƙarya ce, in ƙarya ka faɗa gaskiya a wajensa dama haka ne. To shi yasa Allah ya ce mutane sun kasance al'umma guda ce, sai suka samu rarraba, kuma rarraba nan ta hanyar shirka. To daga nan fa ba'atha Allahu an-nabiyina, sai Allah ya aiko annabawa, mubashshirina wa munzirina, suna albishir da aljanna ga wanda ya kaɗaita Allah ya tsaya akan doran tauhidi aqida, suna kuma gargaɗi da wuta ma wanda ya sake doran aqida ya kama shirka. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq, ya kuma saukar musu da littafi tare da annabawan, ya ba su littafi bisa gaskiya. Allah ya ba su littafi ba dan komai ba su littattafan nan ba, liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi, sai dan yayi hukunci tsakanin mutane cikin abin da suka samu saɓani a kansa. Wani ya ce maka wane Allah ne, wane ma Allah ne, shi ma abin bauta ne. Ya ɗauko wani waliyinsa ya ce maka ai shi ma Allah ne. To sai Allah ya saukar da littafi. Littafin nan zai gaya maka shin wani ma zai iya zama Allah, ko Allah ne kaɗai abin bauta, babu wani Allah kuma bayansa. In ga kuma Qur'ani ya da samu warware wannan matsalar. Duk wanda ya ce maka wani Allah ne, ka ce to mu koma Alƙur'ani mu gani, ana iya samun Allah fiye da ɗaya? Ina ce ka yarda Allah ne, akwai Allah original, eh. To wannan na bogin shi kuma yana dai samu shiga Qur'ani ko hadisi. Sai hikiman saukar da littafi kenan. Allah ce ya saukar da littafi saboda ya hukunci tsakanin mutane na abin da suka yi saɓani a tsakaninsu. Allah ya ce wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Wa makhtalafa fihi, ba su wannan saɓani ba cikin abin da suka saɓan na rarrabuwan abin bauta ɗin, illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, face sai waɗanda aka ba su littafin bayan kuma hujja ya zo musu. Sun yi wannan saɓani baghyan, bisa ga zalunci, bainahum, a tsakaninsu, don hasada, don zalunci a tsakaninsu. Wane ya ce to ai shi abin bautan sannan shine abin bauta, waliyin sannan shine waliyi, waliyin wani ba waliyi ba ne, littafin sannan shine littafi, littafin wani ba littafi ba ne. To Qur'ani da ya zo duk sai ya shafe su, ya tattara su, ya kunshe duk abin da su kunsa, ya ce in gaskiya kake so ka zo a tafiya littafi ɗaya, in dai kana son gaskiya. Kuma Allah ya faɗa, ka gaya musu ku zo mu tafi akan wata kalma da za ta bi tsakaninmu da ku, saboda ya zamanto muna bautawa Allah shi kaɗansa, mu bautawa Allah shi kaɗansa. Fa hadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi izni. Allah ce sai Allah ya shirya da muminai cikin abin da waɗancan mutane suka yi saɓani, ya ɗaura mutane akan gaskiya, musulmai akan tafarkin gaskiya da izininsa. In dai kai gaskiya kake nema, wallahi Allah sai ya ɗaura ka kan gaskiya. Duk abin da za a yi na rikici, in dai nufinka gaskiya ne, ka cire son wani, ka ce kai gaskiya ka nufata, wallahi Allah sai ya nuna ma gaskiya akan kowace matsala. Fa matsalar nan ta aƙida ce, a'a ta ibada ce, ta koma menene, in dai nufinka gaskiya ne, Ka yi imani da Allah, to Allah sai ya kai ka kan gaskiya kuma ya ɗaura hannunka akan gaskiya. Allah ya ce wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, kuma Allah shi ke shirza wanda ya so zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya tafarki. Allah ya ce am hasibtum, shin kuna tsammanin ku sahabbai, an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, ku shiga aljanna ba tare da misalin abin da ya zo mana gabaninku ya zo muku ba, ba tare da Allah ya jarabe ku da irin jarabawan da mutane suka zo gabaninku ba. Masatumul ba'sa'u, Allah ya ce wanda suka wuce Allah ya shafe su da talauci da babu da rashi. Sahabi dai tashi a gidansa ba abin da zai ci. To kafin shi sahabin ya tashi, wasu da suka zo sun shafe kwanaki da watanni ba su ci ba. Wadarra'u, da cuta, Allah ya jarrabe su da cututtuka. Da in ka je garin Madina, zazzaɓi sai kai wannan zazzaɓin. Allah ya jarrabe su da cututtuka. Wa zulzilu, Allah ya girgiza su, ya kwankwasa su, ya ji yaya ƙarfin su yake. Kuma haka Allah yake yi, zai girgiza ka, ya jijjiga ka, ya kada zuciyarka da gangan jikinka, har sai ka ji wata rana aljihunka ba komai, za ka iya yin sati baka da ko sisi. Allah sai ya kakkaɗa ka, ya kaɗe duk wani ƙura da ke jikinka, ya ga cewa shin yaya tsayuwanka yake. Allah ya ce to an jijjiga waɗancan mutane, hatta ya ƙula rasul wallazina amanu ma'ahu, ta kai ma har ar-rasulu manzo, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, ma'ahu tare da shi, ya ƙuluna suna cewa me? Mata nasrullah, wai yaushe Allah zai kawo mana nasara? Yaushe ne nasarar Allah za ta zo mana? Kaga an kai matuƙa, an kai matuƙa. Shi yasa wallahi wannan da'awa ita ma ta samu wannan ƙalubalen, ta kai ma da malam da irin su dattawa su malam ya'un nan, har tiya gas aka buga musu, aka tattara su aka sa su a mota, wai dan sun ce a zo a yi sallah. Ka kai ka ce wancan ayar ko suran ma da waɗannan mutanen take magana, wanda suke hana mutum sallah. Sallah fa suka kabbarta, aka zo aka kewaye su. In ka gani yadda ka san sun kashe kamar wani shugaban ƙasa ne ko wani gwamna. Aka kewaye su, aka buga musu. Duk wanda ya zo zai ana tsaya gefe, ba abin da za ka iya yi. Daidai wannan filin gaban masallacin abin nan. Amma haka suka ci gaba da tafiyar. Wannan tear gas ɗin bai hana suka ja da baya ba, bai sa suka ja da baya ba. Haka suka ci gaba da tafiya. Aka zo aka haɗu, ana so sai an kawo ƙarshen su. Allah ta'ala ya ba su nasara. Mata nasrullah. Da a ciki akwai wanda sun yi ta wannan tunanin, su ma lokacin da aka ja kulle su, da aka samu akwai wanda za su ji a ransu, an yi za mu yi nasara, yaushe ne Allah to zai kawo mana buɗin? Sai gashi kuma Allah ya kawo musu buɗi. Buɗi shine sakamakon juriyan da suka yi, an samu nasarori da yawa. Daga cikin nasarorin shine masallatayin da aka buɗe bayan wannan masallatayyan, kai yanzu ka iya cewa sun fi masallatayya 50, kuma ba samu wani ƙalubale ba daga wajen mai anguwa ma. Mai anguwa bai ba su matsala, ballantana a ce sama ko sarki ko gwamna. Kaga an samu fatahi, an samu fatahi. Sa'an nan da ka zo ka yi ibadarka, ka bauta wa Allahnka da sunnarka, ba wanda ya zo isa ya ce ya kama ka wani ƙalubale cewa zai je ya kama ka a kai ka gidan sarki ko prison ko wani abu, sai dai bisa makirci. Amma a tsagwaron doron addini, a ce wai kana sallanka, kana karantarwanka, wannan an wuce wannan gurin, an samu fatahi. Uwa uba kuma gashi nan wanda Allah ya karɓi kwanansu, ya karɓi kwanansu akan tafarkin sunna, babban nasara kenan. Domin babu asara kamar ka mutu akan ta ɓangaren ko tafarkin shirka. A ce ka bar Ƙur'ani, abin da kake gadara da shi, Allah ya faɗa cewa lallai kalmar shahadar nan ita ce kalma. Ka bar tafarkin Ƙur'ani, ka je ka ɗauki wani rubutu da wani ko ƙato ko wani ya rubuta, a ce wai yanzu ana kiki kaka da kai, wai ana so ka cika da wancan abun ne. Ka bar la ilaha illallah fa, la ilaha illallah ka batta, a ce wai rubutun wani wai diwani. Yanzu akwai wani diwani da ya kai da Qur'ani ne? Babu shi.
To kaga irin wancan mutuwan da ni da kai ba za mu yi burin wannan mutuwar ba. Kai a cikin waɗancan masu bin tafarkin wancan, su ma yanzu in ka tare shi tsakani da Allah ka ce masa da ka mutu da diwani da ka mutu da kalmar la ilaha illallah, wanne kake so? Da Allah ne ya zaba. La ilaha illallah ya zaba. Kuma banda toshewar basira, a zo a ce ana lazimin juma'a kuma a la ilaha illallah ake kanta, kuma a bar la ilaha illallah lokacin mutuwa a koma diwani. In ba toshewar basira ba, wannan akwai toshewar basira. Kai da kake gadara mutane cewa kana la ilaha illallah, kana ziki da hailala da tasbihi da istighfari, kuma ran mutuwa ka gare yin su ka koma ka riƙe wani abu. Wancan din ma an ce ko an yi, to Allah dai ya sa mu cika da imani. Don haka Allah subhanahu wataala yake cewa ya jarrabe su da talauci, ya jarrabe su da rashin lafiya, ya kuma girgiza zukatansu da gangan jikinsu, har ta kai ma shi wannan manzo na wannan lokaci da sahabbansa da mabiyansa da suka yi imani suna cewa yaushe nasarar Allah za ta zo. Allah yake cewa ala inna nasarallahi qarib, ku saurara, lalle nasarar Allah nan kusa take. Kuma ko da Annabi sallama ne, ai kaga nasara ta zo. In ga kwatanta shekarun da aka yi ana shirka da gumakan da suke kewaye da ɗakin Ka'aba, ka kwatanta irin ƙarfin da mushrikai suka samu da kuma ƙanƙanin lokacin da Allah ya kawo wannan buɗi, kai ka san cewa nasarar ta zo kusa. Nasara ta zo kusa. Ana maka maganan shekaru aru aru ne da aka gina wannan gumaka. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwansa bai wuce shekaru 10 ba, Allah ya zo ya sa aka buɗe wannan waje ya koma garin musulunci. To tun daga buɗe Makka gashi kuma musuluncin ƙara yaɗuwa yake yi ko ina, lungu da saƙo, lungu da saƙo. Allah ya ƙara wa musulunci ɗaukaka. Na je aramma.
يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah subhanahu wataala sai ya ci gaba da bayani akan gwargwado na ciyarwa na abin da ya shafi aikin alkhairi da kuma suwa da a ba su. Allah yake cewa yas'alunaka ma za yunfiqun, sahabbai suna tambayanka me za su ciyar na alkhairi na daga dangin dukiya ko abinci, wani irin abu ake so a ciyar. Qul ma anfaqtum min khairin, Allah ya ce ka gaya musu duk abin da kuka ciyar na alkhairi na dukiya kenan, alkhair dukiya, falil walidaini wal aqrabina, ya zamanto an ciyar da shi ne ga alwalidain, iyaye da ƴaƴa, wal aqrabina da makusanta, ƴan uwa, yayu da ƙanne, wal yatama da marayu, wal masakini da miskinai mabukata, wa bin sabili da kuma ɗan tafarki matafiyi. Wa ma taf'alu min khairin, Allah ce ba abin da za ku yi na alkhairi, ba abin da za ku aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, face Allah ya kasance masani game da shi. Sahabbai ta kai mai suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tambayan ka saboda neman aikin alkhairi da kuma gudun kada su yi abin da ba Allah shi yake so a yi ba. Kullum su sun yi tambaya kafin su yi, mu ko sai mun yi kafin mu yi tambaya. Bambancin mu da su kenan. Allah ya ce qul ma anfaqtum min khairin, ka ce musu duk abin da kuka ciyar na alkhairi na dukiya kenan, falil walidaini, to a ciyar a fara ga alwalidain, mahaifa, iyaye da 'ya'yansu, wal aqrabin da makusanta, yayu, kanne, ƴan uwa, wal yatama, a fara da makusanta dai, wal yatama da marayu waɗanda suka rasa iyayensu maza, wal masakini ko da kuma miskinai waɗanda ba su da ƙarfi da za su ciyar da iyali, wa bin sabili da kuma matafiyi. Waɗannan mutane su ne a sahun farko a lokacin da kake buƙatan ka ciyar ko ka ba da taimako. Ka fara dubawa daga gida, In iyayenka ba sa tare da kai, kai ƙoƙari ka ringa taimaka musu in kana da ƙarfi. Sa'annan kuma ‘yan uwanka, kana da yaya, kai Allah ya hore maka, shi bai hore masa ba, kana da ƙanne, Allah ya hore maka, su bai hore musu ba, kai ƙoƙari ka wadatar da su. Ka duba anguwanku kuma suwaye marayu da suka rasa iyayensu, saboda wata rana kai ma za ka bar marayu. Suwaye marayu, ka taimaka musu. Suwaye kuma wanda ba marayu ba ne, masu iyalai ne amma ba su da ƙarfi, su ma ka taimaka musu. Da kuma matafiyi, kana zaune matafiyi zo ya ce wallahi guzuri ya ƙare, yi sauri ka taimaka masa. Babban taimakonsa, in bai da kuɗin mota, ka yi ƙoƙari ka sa shi a mota, ka ba shi guzuri wanda zai riƙe kai shi. Shi kuma ya ji tsoron Allah, kada in ya karɓa a nan ya sake zuwa can ya sake karɓa. Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, kai ba dai abin da za ku yi na alkhairi, domin ciyarwa alkhairi ne, ba dai abin da za ku bayar na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, face Allah masani game da wannan. To in Allah ya sani, kaga ai kuwa kana da lada kenan, ba za ka ciyar a banza ba, ba za ka yi asara ba. Kutiba.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Kalama aya ɗaya. Innal ladzina amanu wal ladzina
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Barakallahu fikum. Wannan ayoyi suna magana akan wajibcin yin yaƙi a lokacin da ake da buƙata, da kuma wani lokaci halaccin yin yaƙin a hatta watannin da aka haramta yin yaƙi a cikinsu. Allah ke cewa kutiba alaikumul qitalu, Allah ya wajabta muku yin yaƙi, wa huwa kurhun lakum, amma kuma abin ƙi ne a gare ku, bi ma'ana ba kwa son yaƙin. Wa asa an takrahu shay'an, ba mamaki ku ki wani abu, wa huwa khairul lakum, amma kuma alkhairi ne a haƙiƙani a gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, ba mamaki kuma ku so wani abu, wa huwa sharrun lakum, amma kuma sharri ne a gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya san haka, ku ba ku sani ba. Wannan ai ba ƙarya bace. Yawwa. Allah ya ce ya wajabta muku yaƙi, amma ba kwa son yaƙin, saboda a cikin yaƙi akwai abubuwa daga zaran ka ji an ce maka yaƙi, kawai dole gabanka sai ya faɗi. Duk mazantakanka in an ce yaƙi sai ka ji faɗuwan gaba. Faɗa ma kawai da a ce za a yi faɗa, za ka ji faɗuwan gaba, ballantana yaƙi. Wanda yaƙin nan kai ka san kawai babban abin da ake yi a yaƙi shine mai salwantar da rai. Kuma dukiya za ta tafi a lokacin da ake yi, dole sai dukiya ta tafi bayan salwantar da rai.
Sa'annan kuma za a iya samun ƙasƙanci idan aka samu rashin nasara. Za a gadar da ƙasƙanci mai 'yan baya. To Allah ya ce lokacin da aka farlanta yaƙi sai kuka ji ba kwa so. Sai Allah ya ce ba komai ba ne zai zama ba kwa so kuma ya zamanto wai hakan daidai ne. A'a, wani abun zaka ki amma alkhairi ne, wani abun kuma zaka so amma kuma sharri ne. Allah ya ce shi ya san haka, ku ba ku sani ba. Shi yasa duk dabaran da zaka yi, abin da kake nema wajen Allah, ka nemi alkhairi kawai. In ka nemi alkhairi, ko ranka na so ko bai so, Allah ya baka shi. Idan ba alkhairi ba ne, ko ranka na so ko bai so, Allah ya canza maka da mafi alkhairi. Wannan kayi dabara, ka kuma samu mafita ma kanka. Allah ya ce yas'alunaka 'ani shahril harami qitalin fihi. Suna tambayanka, ka ji fa tambaya, komai sai sun yi tambaya. Yas'alunaka, suna tambayanka, 'ani shahril haram, game da watannin nan na alfarma, watan alfarma, qitalin fihi, yin yaki a cikin sa, watan Rajab. Suna tambayanka menene hukuncin yin yaki a watan Rajab, saboda mun san ashhurul hurum su huɗu ne ko? A zai lissafa mana su. Na'am: Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, Rajab. Allah ya maka albarka ko ya ƙara maka akan wanda ya maka. Jazakumullahu khair. Allah ya albarka ma 'ya'yanka. Wannan su ne ashhurul hurum, waɗannan watanni guda huɗu. To annabi ya ce, Allah subhanahu wataala ya ce suna tambayan annabi game da yin yaƙi a cikin watan nan mai alfarma, watan Rajab. Qul qitalun fihi kabir. Allah ce ka gaya musu yin yaƙi a ciki fa abu ne mai girma, bi ma'ana ba daidai ba ne. Wa saddun an sabilillahi, kuma ko da yin yaƙi a cikinsa ba daidai ba ne, to ai ba shi kaɗai ba ne ba daidan ba. Wa saddun an sabilillah, toshewa daga barin tafarkin Allah, ka hana mutum ya musulunta, shi ma babba ne. Wa kufrun bihi, kafirce ma Allah, shi ma babba ne. Wal masjidil harami, da kuma hana mutane zuwa ga masallacin harami. Wa ikhraju ahlihi minhu, da kuma me fidda ma'abutansa daga cikinsa, annabi da sahabbansa. Allah ya ce akbaru inda Allah, shi yafi girma. Qitalun fi shahr al-haram kabir, ko babba ne, abu ne wanda yake ba daidai ba. Amma saddun an sabilillah, toshewa daga tafarkin Allah, ka hana wani ya musulunta. Su Bilal sun ce za su musulunta, aka hana su, wannan yafi girma. Wa kufrun bihi, a kafirce ma Allah, a ce za a bauta ma Lata da Uzza, yafi girma. Wal masjidil harami, lokacin da farkon musuluncin ba za a yi sallah a bayyane ba, sai dai a shiga Daru Ibn al-Arqam a je a ce da a yi sallah, su hana wannan sallah, akbaru, yafi girma. Wa ikhraju ahlihi minhu, da kuma fidda asalin 'yan Makkan daga cikin Makkan, a ce za fidda su. Wannan abubuwa duk laifuka ne. Allah ya ce yin yaƙi a cikin wancan watan, girmansa bai kai haramcin waɗannan abubuwa da Allah lissafo ba. Shi yasa Allah ya ce akbaru inda Allah, sun fi girma a wajen Allah. Wal fitnatu akbaru min al qatl, kuma fitina da za a jefa al'ummar musulmai a ciki, a sa musu rashin nutsuwa da tashin hankali, ya fi girma sama da yaƙin da zai a cikin wannan wata. Duk Allah yana kwatanta abu guda biyu ne, barna guda biyu. Yin yaƙi a cikin wannan wata, eh lallai abu ne da ba a yadda da shi ba, amma waɗannan abubuwa kuma sun fi girma a wajen Allah ta ɓangaren rashin yarda. Wala yazaluna yuqatilunakum, Allah ya ce waɗannan kuma mushrikan ba fa za su gushe ba suna ta kan yaƙanku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun dawo da ku daga addininku, bi ma'ana har sai sun riddantar da ku daga addininku, in istata'u, idan suka samu iko da dama. Wa man yartadid minkum, duk wanda ya dawo daga barin addinin sa ya ridda daga cikin ku, shine wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya ridda daga barin addinin sa, fa yamut, kuma ya mutu akan riddansa da shirkansa, wa huwa kafir, yana matsayin kafiri, Allah ya ce fa ulaika habitat a'maluhum, waɗannan kam aikin su ya lalace, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. A duniya sun yi asara, sun sha wahalan banza, a lahira ba su da rabon komai. Wa ula'ika ashabun nari, Allah ya ce kuma waɗannan su ne asalin ƴan wuta, hum fiha khaliduna, a cikin ta su ɗin za su dawwama. Abin da ya faru, Lokacin da aka yi yaƙin Badar da wasu watanni, bai wuce watanni 2 zuwa wasu abubuwa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai tada waɗansu mutane da ba su wuci mutum 8 zuwa 9 ba. Ya ce su je, an ji labarin akwai wasu mutane da suka ɗauko kayan kasuwanci na Ƙuraishawa, tunda an riga an yaƙi, yanzu an gwabza, an zama abokan gaba. Kowa daidai ƙoƙarin tare ɗan uwansa ne ya ƙwace abin da ɗan uwansa ya mallaka. Annabi sallama sai tura waɗannan sahabbai bisa jagorancin Abdullahi ɗan Jahash, ya tura su. Da suka fita sai suka yi sa'a ko suka tare waɗannan ayari na Ƙuraishawa wanda adadin sun kai wajen mutum 4. Da suka tare su sai suke yi ƙoƙarin gudu. To garin gudu su kuma suka sa kifiya suka ɗirke ɗaya, shine Ibn al-Hadrami, suka harbe Ibn al-Hadrami. Sauran mutum biyu suka kama suka ɗaure, ɗaya kuma ya samu ya gudu ya sha da ƙyar. Suka taho da mutum biyu da kuma kayan kasuwanci, ga kuma gawa a kwance. Suna zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ransa ya ɓaci. Me ya faru? Ai sun yi kisa a watan alfarma. Su sun ɗauka suna Jimadal Akhira, ashe Rajab ta shiga, an shiga 1 ga watan Rajab, kamar yadda yau 1 ga watan me Rabiul Awwal. Su sun ɗauka sun yi wannan abun a cikin Jimadal Akhira, wanda kuma yin yaƙi a wannan watan ai ya halatta. Ashe an shiga 1 ga watan Rajab, su ba sani ba. Annabi sallama ya ƙi ma ya karɓan wannan ganima. Har wasu ƴan uwan sahabbai suna cewa to ai wane sun je sun yi aikin da ba lada, ko dai Allah bai kama su da zuba dai ba za su samu lada ba, wanda ayan gaba za su ce magana akan haka. Su kuma can mushrikai suna cewa to shikenan, annabin da yake cewa wahayinsa daga Allah ne, to yau fa ya halatta ma kansa yaƙi a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Gashi ya je ya sa sabon sun kashe mana wani. To shine Allah sai yake wannan magana. Eh, an ji an yi kisa, an kashe Ibn al-Hadrami a 1 ga watan Rajab, amma kuma zama mushriki, hana mutum ya shiga musulunci, hana mutum ya zo ya shiga ɗakin Ka'aba da sunan umra, da hana shi yin sallah ɗakin Ka'aba, da ma ƙuntata ma rayuwarsa sun fi girma sama da kisa a watan alfarma. Ko su fi ba? Wallahi sun fi. Da haka daga jin haka ma Annabi sallama kawai sai ya karɓi ganima aka raba. To ai Allah ya ce nasu fa yafi girma, kada ka ji waɗannan. Waɗannan sun yi ne ma ai bisa ma kuskure ma suka yi. Bisa kuskure suka yi. Allah subhanahu wataala ya lissafo waɗannan abubuwa. Haka duk abin da za ka yi ka kwatanta girman illansa da kishiyansa, sai ka ɗauki wanda ya fi ƙaranci. In ya zama dole sai ɗaya ya faru, sai ka ɗauki ƙarami. Allah subhanahu wata'ala sai ya yi magana game da sahabbai da suke kwandemin aikin waɗannan mutane. Sai Allah ya ce innal ladhina amanu, kaga wanda suka yi imani, wal ladhina hajaru, da wanda suka yi hijira, wajahadu fi sabilillahi, kuma suka yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, fa ula'ika, ko kuma ula'ika yarjuna rahmatallah, waɗannan su ne masu sa tsananin sa tsammanin samun rahmar Allah, da su samu rahama a wajen Allah. Abinda suka yi Allah zai gafarta musu, ya ma yafe musu, kuma wallahu ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai. Wanda yake nuna cewa ai imani da hijira da kuma yin jihadi, ai iya wannan ma kawai ya wadatar da su, ya wadatar da su. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar musu da cewa waɗannan da suka yi wannan abu bisa kuskure a ci ganima, abin da suka yi kuma zai yafe musu saboda sun yi bisa kuskure, amma in ma abin da suka yi mai girma ne, to waɗancan ababe sun fi girma sama da abin da suka yi. Muna saura minti 10 in ji moderator ne za a ce kowa ya ne kuɗin media. To arama mu ƙara ganin sallah.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wata'ala sai ya zo mana mataki na biyu na matakin haramta shan giya. Wannan shine mataki na biyu. An yi mataki zuwa na uku kafin Allah haramta giya ga baki ɗaya. An yi matakin farko. Matakin farko me? Dama ba kana so ka ja ayan ba? Da za ina ka to yanzu ka ja. Ai arama. Ka ja mana ayan mana. Mataki na farko na hana giya, na hana shan giya.
Sai dai na ƙarshe.
Ta mataki na biyu shine yas'alunaka anil khamri. Na
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Na'am, ko nan ka tsaya a ran. Wannan ita ce mataki ayan farko da ta zo kenan na haramta giya. Cewa Allah ya ce kada ku kusanci sallah a lokacin kuna cikin maye. Domin kafin haramta giya an samu wani ya zo jan sallah ya yi raka'o'in da suka fi adadin raka'o'in da za a yi, ya kuma juyo tambaye su, da a ƙara muku ne? Kuna so a ƙara muku? Kaga kana sallah mutum ya maka an sallan isha'i, an zo isha'i ya maka raka'a huɗu, sai ya sake miƙewa ya ce nawa kuke so a ƙaro? A ƙaro huɗu irin su. Kaga ai ba akwai matsala. To Allah ya ce to lallai in dai an zo fagen sallah kada a je fagen sallah ana cikin maye. Matakin farko kenan. To mataki na biyu shine wannan. Allah ya ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, suna fa tambayanka game da giya da caca. Waɗannan abubuwa guda biyu, saboda abubuwan da suka shahara sosai a wajen Larabawa da mushrikai. Shan giya da caca ba wai ai babban abu ne. Allah ya ce qul, ka ce musu, fihi ma ithmun kabirun, a cikin shan giya da cacan nan akwai laifi mai girma, wa manafi'u lin-nasi, amma kuma akwai ɗan abun amfani ga mutane. To Allah ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, sai dai laifin su ya fi girma sama da amfanin su. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al'afu, sannan kuma suna tambayan ka wai dai me za su ciyar. Qul al'afu, ka ce musu su ciyar da abin da ya ɗoru daga buƙatar su. Al'afu ay al-fadl. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati, kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tatafakkaruna aw tatafakkaruna, la'allakum tatafakkaruna, wai la'alla ko da kasance cikin masu tunani. Wannan aya Allah ya faɗi cewa suna tambayan annabi game da giya da caca. Allah ya ce da giya da caca laifi ne mai girma, amma dai akwai ɗan amfani ga mutane. Me amfanin? Wani amfani ake samu a giya da caca? Na farko dai shan giya, masu sha, kada wani ya ce to ya kai ka sani, yana ja musu mantawa da damuwa. In mutum ya riki giyansa, to wannan ma yakan mantar da shi damuwa, sannan kuma yakan sa masa nutsuwa a irin yadda su suke gani, yakan sa masa wannan nutsuwa. Bal wasu ma wai fa wai sun ce akwai wasu cututtuka ma da ake maganin su da giya. Sai dai mu Annabi sallama ya ce Allah bai sanya magani cikin abin da ya haramta ba. Yawwa, aka Annabi sallama faɗa haka, ba wani abin da yake haramu wanda kuma zai warkar, babu shi. To ta ɓangaren giya, sannan ta ɓangaren abin da ya shafi caca, yana sa a samu kuɗi, kuɗin banza a cikin ƙanƙanin lokaci, ba kai sha wani wahala ba, kai zai jana buga lottery ɗinsa, yanzu ga ya zama wani ƙaramin miloniya.
Hakan sai ya ci naira miliyan 50, ya ci naira biliyan 1 a cikin abin da bai wuce awanni ba, sai ga mutum ya zama mai kuɗi. Kaga yana da amfani ga mutane ta wannan ɓangaren. Amma Allah ya ce girman laifinsu kuma fa, wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Laifinsu ya fi girma sama da me amfaninsu, domin shan giya zai sa ka je ka yi abin da ya fi ƙarfin wannan kuɗin da ka samu. Zai sa ka je ka yi abin da ya fi ƙarfin wannan nutsuwan da za ka samu, zai jefa ka tashin hankali. To ka je ka samu ka sha giya, ka manta don abu, ka zo ka faɗa cikin kwalbati kuma ka rasa ranka. Kaga in aka baka zabi tsakanin guda biyu ne zaka zaɓa? Da ka manta damuwa da ka manta rayuwarka, ai gwara rayuwarka ta fi muhimmanci sama da damuwar. Ka zauna damuwar amma kana raye ya fi maka alkhairi. Da ka je ka ciye kuɗin da zai kai ka zuwa ga jahannama, gwara ka zauna talauci. Allah ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna, suna kuma tambayan ka me za su ciyar, ko su kullun ciyarwa, me za su ciyar. Qul afwa, Allah ya ce ku ciyar da abin da ya ɗoru. Idan ka wadatar da gida, ka tabbatar gida sun ci, to abin da ya rage sai ka bayar sadaka. Kada ka zo dangwaninta, ka zo ka rabe kuɗi a waje karan kaf, ka shigo gida ba komai. Iyalai ka ce a ce haƙuri, su kuma a waje ana cewa wane mai kyauta ne. Wannan wauta ne, ba kyauta ba ne. Zalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Kamar haka Allah yake muku bayanin ayoyinsa da Allah ko da kasance cikin masu tunani a cikin rayuwar duniyanku da na lahiranku. Shine fid dunya wal akhirah, game da rayuwar duniya da kuma me rayuwar lahira. Kai abin da zai amfanar da kai, ba abin da zai zamanto amfaninsa kaɗan ne gare ka amma cutarwarsa ya fi girma ba. In dai a duniya ne, kai ƙoƙari kai abin da zai amfanar da kai, haka lahiranka. Allah ya sake cewa wa yas'alunaka, kaji sake tambaya, wa yas'alunaka 'anil yatama, suna tambaya dai har yanzu game da marayu. Da su ci abinci tare da su, da su haɗa dukiyarsu tare da tasu. Qul islahun lahum khairun, Allah ya ce ka gaya musu, qul, ka gaya musu, islahun, kyautata dukiyar tasu, lahum, a gare su, khairun, shi fi alkhairi. In Allah baka amanin dukiyar maraya, kai ƙoƙari ka haɓaka dukiyar, ita fi alkhairi gare ka sama da ka je ka ci dukiyar. Allah ya ce wa in tukhalituhum, in ko za ku gwamutsa da su, da ku haɗu su ku ci abinci tare, fa ikhwanukum, ko ƴan uwanku ne. Su irin Yahudawa da sauran mushrikai, in aka ce maraya ne, to ba za a ci abinci tare da shi ba, sai dai a ware masa. Wannan sai su ma musulmai sahabbai suka ga cewa akwai kunci sosai, sai abin da ya ci ya rage kafin nan kai zo ka ɗauka, zo ka ci. Shin yaya abun yake? Allah ya ce a'a, za ku iya cin abinci tare da su, ku haɗa dukiyarku da tasu, a juya, a ciri abin da yake na hakkin dukiya, in ma ka masa kyauta hakan ya fi. Allah ya ce ba laifi ba ne ku cakuɗa da su, ai ƴan uwanku ne. Ballantana ma maraya, in kana neman biyan buƙatu, idan lokacin da ka ga zuciyarka ta ƙeƙashe, ka san cewa lallai zuciyarka ta ƙeƙashe sosai, kana kuma cikin tashin hankali na rashin biyan buƙatu, ka je ka samu maraya ka shafa kansa. Bayan ka shafa kansa, ka sayi abu ku zauna ku ci tare da shi. Wallahi al'azim sai buƙatan ka ta biya. Annabi ne sallallahu alaihi ya faɗa. Ka tausaya wa maraya, marayu suna nan birjik, yanzu haka a masallacin akwai marayu. Shafa kansa, ka ci abinci tare da shi, ka tausaya masa. Takalmi ne bashi, saya mai. Kaya ne bashi, je ka saya mai kaya, ɗinka masa. Ka sayi abu ku zauna ku ci tare da shi. Annabi ya ce yalin qalbuk, zuciyanka zai taushi, tuqda hajatuk, da a biya bukatunka, au kama qala, ko kamar yadda ya faɗa. Zuciyanka za ta yi taushi, za ka zama mai tausayi. Masu wannan kisa kisan 'yan siyasan mun nan azzalumai daga cikinsu, da za su dinga shafa kan mara suna tausaya marayu, da ga abin yadda zai zo musu. Ma mutum ne shi kaɗai zai haɗa kuɗin mutane miliyan 1 ya haɗiye shi kaɗansa, sai ka ce maciji. Shi kaɗansa zai haɗe kuɗin mutum miliyan 1. Kuma gan shi ba ko ya fi da ƙiba ba ne.
Ya zauna kan kuɗin, ya yi ƙirmishi, shi ya cinye shi kaɗansa. Wannan kuma mai tausayi ne wanda zai ci kuɗin mutum miliyan 1. Wani fa na mutum miliyan 10 yake haɗewa shi kaɗansa. Miliyan 10. Ah, to daga mutum ya shiga mota a ce maka wannan motar miliyan 500, mota miliyan 500, sai ka ce wannan ta kai ka filin kiyama? Ba in dai mota ba filin tsayuwan kiyama za ta kai ka ba, a ce wannan gudun da za a yi kai baka a ciki, motar miliyan 500 ina za ka je da ita? Kuma a ina mutum ya samu naira miliyan 500 ba kuma ba albashinsa ba? In ka san akwai matsala, akwai ƙura. Shi yasa ban ga Allah ba ya turbuɗa ka cikin talauci fa son ka fa yake yi. Wallahi soyayya ce. Amma dai ba son talauci. Yawa. Yawa. Ba son talauci. In kuma talaucin ma masifa ne. Yawa. Amma dai a ce dai aƙalla dai ba yabo ba fallasa. Yawa. Kana ɗan miliyon ka ba su ci 100 ba, miliyan 200, to ɗan dama dama. Yawa. Amma a ce maka an barka kawai kullum fafutuka kake yi, akwai matsala fa. Wallahi akwai matsala. Lokacin da aka sauka a shan dama baka sani. Allah ya tsare mu. Kowa da ke cikin masallacin nan Allah dai ya sa ya fi ƙarfin naira miliyan 500 kan. Walau sha Allahu la'anatakum, Allah ya ce da ya so da ya kuntata muku. Da ya kuntata ya ce to babu haɗa dukiyarka da nata ta maraya, babu cin dukiyar a lokacin da kake mata aiki, ba za ka ci abinci da shi ba. Allah ga dama da ya kuntata muku. Inna Allah azizun Hakim, lallai Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Sani ba muna ɗan sauran time mu shiga. Ka shiga shafin ko? Eh, an shiga sabon shafi. Za mu ƙara shafin ba? An ƙara minti 6? A ai ba mu cika amsa tambaya har sai mun je. To, ana kamar ba tambaya ba ne. Na sallama ne wai dan Allah muna neman taimako ne, mai gidan haya da muke ciki ta kore mu. Bana da lafiya, in ji shi magidancin kenan ina ga. Ga matata tana da ciki. Don Allah muna neman taimako, ku taya mu da addu'a don Allah ‘yan uwa musulmai. Kuma ko kuma ‘yan uwa musulmai su taya mu da addu'a, sai an jima, mun gode. To, kaga dai suna cikin, su ma suna cikin wazulzilu kenan. Eh, su ma an jijjiga su. Suna gidan haya, ga matar da ciki, kuma gashi shi magidancin ba lafiya. Haka suna neman taimakon ‘yan uwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ayyukan mu kyawawa, sunayensa kyawawa da kuma siffofinsa ɗaukaka, Allah ya kawo musu mafita. Ba za ka fahimci hatsarin gidan haya ba sai kana ciki. Eh, kana ciki. Muna roƙon Allah ya sa musu mafita. Muna roƙon Allah ya hore masa gida nasa na kansa. Allah ya sauƙi matarsa lafiya. Allah ta'ala ya bashi lafiya. Duk wanda suke da matsala irin tasa, muna roƙon Allah ya kawo musu mafita. Allah ta'ala ya kawo musu mafita. Ya bar namban waya, la Allah halako ga wanda hala zai taimaka musu, yana ganin zai taimaka musu. To ga dai namban waya, wanda zai taimaka zai iya zuwa sai ya bashi namban waya. Da irin wannan hali abu ne da akwai buƙatan a yi bincike. In ya tabbata a gidan hayan kuma an ba su notice, kaga in kora wani intervention da a samu na sulhu ko na kuɗi ko wani abu, aikin alkhairi ne. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk abin da kai alkhairi Allah ya sani, kuma shi zai baka lada. To, Allah ya ce ya kira number 080 29 58 47 19, 08029584719. Allah ya sa su samu mafita. To, wannan ɗin ma dai buƙatan addu'a ne. Na ga ko ta bayar Allah ita ma take cikin wannan wazulzilu ɗin, suke cewa ƴan uwa al'ummar musulmi, har wa yau dai muna ci gaba da miƙa ƙoƙon barar mu gare ku da ku sanya Malama Saudatu cikin addu'o'inku. Ubangiji Allah ya yaye mata laluran da take damunta. Allah ya ba ta lafiya ya kuma ƙara mata haƙuri da juriya da ma sauran al'umma musulmi baki ɗaya. Tana neman addu'o'in al'umma, ina tsammanin ba ta da lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Malama Saudatu Allah ya san inda take, ya kuma san me ke damunta. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mata. Allah da ya ba da lafiya ma Annabi Ayyuba, muna roƙon sa ya ba ta lafiya. Allah ya yaye mata wannan jinya. Da sauran ƴan uwa musulmai da suke asibiti ko suke gida wanda ba su da lafiya ko ma suke wani gurare, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.